وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Laraba, 3 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Janairu na miladiya 2023. Kamar yadda karatu ya gabata a jiya, cewar wannan wata na Rajab wata ne wanda ya tattaro al'amura da yawa na alkhairai, tunda kasancewar watan ma sunansa watan Allah, yana daga cikin watanni guda huɗu waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya keɓance su, watanni ne masu alfarma: Zulqa'ada da Zulhijja da Almuharram da wannan wata na Rajab. To, kamar yadda karatu ya gabata jiya, a al'adar wannan zawiya, wannan halka, wannan makaranta, a duk lokacin da wannan wata ya kama na Rajab, muna shagaltuwa cikin at-tahaddusu bi ni'matillah, wato zantar da ni'imar Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. A cikin baye-baye da Allah ya yi a cikin wannan wata, mu 'yan Tijaniya, 'yan faida, mun je mun yi wato kama guri zauna, mun yi dajiya, mun karkare a cikin babban jirgi, shine Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ko a jiya cikin karatukan da muka yi a jiya ko na shekaran jiya, mun faɗi baya-bayan ga Allah ya mana a cikin wata, tun daga maganar ɗaukan cikin manzon Allah, tun daga maganar Isra'i da Mi'raji da Allah ya da manzon Allah, da kuma bayan Allah waliyai wanda ake kiransu Rajabiyun. Hausawa suna faɗar wata kalmar magana cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa, ma'ana a wajen kaji jikinka kenan. Wasu kuma suna cewa ruwan da ka sha shine ruwa. To dai ba maganar lahajar Hausa ko yaren Hausa za mu zo mai talili ba. Ala ayyi halin dai, arzikin da ka ci ai shine arziki. Eh, mun ci arzikin manzan Allah. Ta cikin inuwar manzan Allah muka samu Shehu Tijjani, ta cikin inuwar Shehu Tijjani Abul Abbas muka samu Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, wanda mukan zauna, ma'ana ina nufin zawuyoyi na magabata da 'yan uwa na Allah, akan tattauna akan rayuwar Shehu Ibrahim, irin ni'imomi da falaloli da baye-baye da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. To haka muke karantawa duk irin wannan wata in ya zo, da ƙasa'idu na yabansa, musamman littafin wannan mimiya da ra'iya da wawiya da ƙafiya ta Maulana Shehu Tijjani bin Usman, a wajen hadiyya da yabo, da kuma karanta tarihin Shehu da irin abubuwan da ya kamata ɗan Tijjaniya, musamman wanda yake da shi ɗan faiba ne, ya san daga inda ya fito, ya san a inda yake, kuma ya san ina yana ba. To wannan ce ta sa muke duba abin da ya sauwaka. To da yawa mun sha karanta tarihin Shehu, musamman silsilarsa, magabatansa, da irin baya-bayan da Allah ya wa magabatansa, da karanta tarihin haihuwarsa, da watan da aka haife shi, da shekarar da aka haife shi. Ala sabil misali, ala iktisar, an haifi Shehu radiyallahu ta'ala anhu a ranar Alhamis bayan la'asar, ranar 15 ga watan Rajab, wannan wata da ake ciki, a shekara ta hijiriya, shekara ta 1320 alaktilafin, shekara ta 1318 alattifaƙin, saboda lissafi na magana shekararsa 77 a hijiriya zai zama ya kai shekara 75 a miladiya. A shekarar da aka haife shi ta miladiya, shekara 1900 daidai aka haife shi. Saboda haka wannan lissafi ne, mun sha bubbuga wannan lissafin a cikin tarihanmu. Zai fi ittifaqi an haife shi a hijiriya shekara 1318. Shi zai baka lissafin shekararsa 75 a miladiya, 77 a hijiriya. To wannan dai a taƙaice muka kawo wannan. Lokaci ya samu, za mu duba maganan wato yadda Shehu Ali Sisi ya shimfiɗa wannan tarjama a farkon Kashiful Ilbas. Duk da Shehu Ali Sisi shekara 1320 ya kawo, to amma akwai akawalai a kai wanda in ka buga lissafi za a ga da 18 ɗin shi ne zai bi alayi halin ne. Sannan maganar tasowarsa a gaban mahaifinsa da karatunsa na Alƙur'ani da iliminsa na ladunni na wahabi, don ilimin Shehu radiyallahu ta'ala ilimi ne wanda sai dai a sallama wa Allah. Yawa ilimi ne ladunni, wato wa allamnahu min ladunna ilman ɗin nan da Allah ya baiwa wancan bawa abdan min ibadina, ko ka kira shi ilmul wahabi, ilimi na kyauta daga Allah. Sannan da irin yanda ya taso cikin ijtihadi da ƙoƙari da ƙana'a da soyayya ga bayan Allah. To wannan maganar ta tarihin haihuwa kenan. To bana a cikin abubuwan da za mu duba, duk da a shekaru da yawa mun duba littattafai na tarihin Shehu Ibrahim, kuma banan ma ba wai za mu ƙyale su ba ne, amma dai farkon farawa a yanzu, yan uwa, za mu duba wato zuwa cikin maƙasidin Shehu, manufofin Shehu radiyallahu ta'ala. Menene manufofinsa? Za ka ji na raja'iyar fa'uddini wasu sunnatin lati ta ja'ala ala aqwamu fi kulli qaryati. Kamar ka tambayi Shehu radiyallahu ta'ala, Shehu Ibrahim Nyass da ya zo ya rayu, me manufarsa? Domin idan ka ce kana son mutum, to yana da kyau ka nemi waɗanda suka san shi, suka san akan abin da ya rayu, suka san meye manufarsa. Kada ka ɗauki ƙila wa ƙala, ko da soyayyar ko da ƙiyayyar, domin ƙila wa ƙala ko da soyayya hallakawa take, ballantana kuma da ƙiyayya. Domin wanda ya ɗauki ƙila wa ƙala da soyayya, to zai iya zuwa ya jajibo abin da wanda yake so ɗin ba shi ne yake kai ba, a kansa yake ba. Kuma waƙi ya tabbatar da haka, duk muna ganin irin wannan. Da sunan soyayyarka da Shehu Ibrahim, kasancewar Salifa Shehu Tijjani, kasancewar sa hadimin Annabi, da sunan soyayya idan aka yi ta cikin rashin sani sai a jajibo barna. To shi kuma wanda yake maƙiyi da kuma jahilin tafiyar daga nesa, kai da kai ne madubin wanda kake ƙauna, kai ne madubin ala ayi halin kawai waɗanda za su jajibo su zai Shehu Ibrahim da yin abubuwan da ba sa cikin tsarin addini, ballantana kai maganar ɗariƙa, ballantana kai maganar faiba, wanda yake maƙiyi ne na can gefe ko kuma wanda yake ya jahilci tafiya, shi kuma kai kuma hujjarsa da kai zai dinga kafawa, ba zai yi adalci ya duba waɗanda suka san abun ba. To kaga ashe kenan, ashe haƙƙinmu a yau matasa mu tsaya a gaya mana gaskiya kuma mai amfani da ita, mu ji akan me wannan jagora ya rayu, me manufarsa. Kaga na kawo baitin raja'i rafu'uddini wasu sunnatin lati tajala ala qawam fi kulli qaryati. Iya wannan kadai, wanda bai san Shehu Ibrahim ba, aka ce ga abin da ya faɗa da kansa, ai ce to me ya faɗa? Ai larabci ne wannan. To ta yi manufa ta ɗaga addini. Addini, abin da ake kira addini ko abubuwa ne guda uku: al-islamu, al-imanu, al-ihsan. A hadisin nan na mala'ika Jibrilu da ya zo ya tambayi manzon Allah, domin bayan an gama komai, a ƙarshen hadisin abin da manzon Allah ya ce: fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Wato da islamu da imanu da ihsanu su ake kira addinu. An fahimci wannan? Da islam da iman da ihsan. To saboda haka ya ce rafa addini wasu sunnatin lati tajala ala qawmi kulli qaryati. Babban buri na daga sunnar annabi. Sunna, manufar Shehu Ibrahim sunnar annabi. A ce yanzu don wani ya zo A iyaka ƙulle-ƙullen sharri, in dai zai magana 'yan bid'a, sai ya faɗi 'yan ɗariƙa, wai su ne 'yan bid'a. To jagoransu, babban burinsu, abin da ya gama rayuwa a kai, sunnar manzan Allah. Kuma Shehu ya fita haƙƙin duk wani wanda yake ko jahili ko munkiri ko mai soyayya da jahilci ko mai ƙiyayya da jahilci ko mai ƙiyayya da son zuciya. Caye wa nahju sabili me ce wadihul liman da ina ce wannan baitin muka rubuta a gaban zawiya. Duk ma wanda zai zo ya wuce, tintina muka rubuta masa, gashi nan, in kana jin larabci gashi nan. Wa nahju sabili wadihul liman ihtada wa qad khaba man yabghi wajaji wa yadlu. Aka shawul islam ce wa nahju sabili, wato a hanyar tafarkin nan nawa, wadihun, a fili take, limani ta da gaba wanda yake neman shari'a, ba fa wanda ya gina akan son zuciya ba, ba wanda ya gina akan jahilci ba. Hanyar tafarki na a fili take limani ta da ga wanda yake neman shari'a. Wa qad khaba man yabghi wujaji wa yadlu. Haƙiƙa wanda yake neman karkata ta, daga cewa wai na karkata, yake ta nema, yake ta kwakwale kwakwale, wanda yake neman a ce ni batacce ne ko mabiyana batattu ne, to ya taɓi. Sai ce ala salafil alami ridwanu rabbihim wa qad darasu nahjal amin wa Hazm. Ala salafil alami ridwanu rabbihim, yaddar Allah ta tabbata a bisa salaf. Kaga idan ma ka zo kai dan salafiya ne, Shehu Ibrahim ya haɗiyo ka, ya haɗe ka. Sai ala salafil alami ridwanu rabbihim, yaddar Allah ta ubangijin as-salaf, magabata kenan, yadda Allah tabbata gare su. Kaga nan ya ma maganar sunna, ya ma maganar salafiyyar kanta. Shehu Ibrahim ya ɗauko ma'anarta ya dandake ta. In dai salafiyya ta gaskiya kake, ba ta wani bonono ruwan ɗaki da barawo ba. Shehu Ibrahim ya ambaci wannan salafiyya, wato magabata na gari su ne salaf. To waɗannan abubuwa ya kamata a yanda ba wai don mun isa ba, kuma ba wani muke rera ba, kuma ba wani muke habaici ba, ba wani muke ƙoƙarin mu gaya bakan magana ko bai iya ba. Matasa da muke shiga cikinsu muke gani kamar sun ɗauko faila da wata uniform ko wata manufa, su tsaya mu ji gaskiya tare da mu da su. To amma ta ina za mu samu gaskiyar? Ta ina za mu ji? Sai mun ɗaɗɗauko littattafai waɗanda suka kawo rayuwar Shehu Ibrahim da irin abubuwan da ya rayu a kai ta hannun almajiransa waɗanda suka nemi albarka suka same ta kuma suka yi biyayya. Ba fa kawai mutum da ya fara ɗan samun gigi sai ya da kansa kan ya zama wani abu. Allah ya raba mu da sandar rayuwa. Wannan bana za mu ba da ƙarfin duba waɗannan rasa'il na Shehu Ibrahim, wasiƙun Shehu Ibrahim da wasiyoyi da ya mu ji shi ya faɗa. To wannan littafi na Jawahir Rasa'il wanda Maulana Sha Abul Fatahi Abul Futuhat wal Barakati ya tattaro irin wasiƙun Shehu, wasiƙun Shehun nan waɗanda tun ma kafin Shehu ya tsallaka daga mahaifarsa, to ire-iren waɗannan wasiƙun da kuma bayan Shehu Islam ya fara jaula da kuma hau ƙarshen rayuwar Shehu, to waɗannan rasa'il a cikin wannan littafi da ire-irensa irinsu za mu dinga leƙawa muna dubawa, ya zama na ba daga ra'ayinmu ba ne a ciki za mu duba. Kuma manufanmu, idan mun samu risala ko wata wasiya, za mu kalle ta ne itibaran, wato al'ibaratu bi umumin lafaz za mu ɗauka cewa ko da Shehu Ibrahim ya aika wannan wasiƙa ga wani mutum ne mu'ayyani, sai mu ga me Shehu ya gaya masa, me Shehu ya gaya masa. To wannan wanda aka ba wasiƙar ai yanzu baya raye, me ya umarce shi na alhairi, me ya hana shi na abubuwan da zai gudana da nassin Alƙur'ani da hadisi na manzo Allah? To sai mu ga kurin da mu ake, shine alibaratu bi umumil lafazi la bi khususus sababi. Nan za mu duba itibaran. Sai dai idan wani abu ya bashi a kaidu hayati wannan shehin, iyaka abin da yace yayi a gurin, to kaga yanzu ba mu bane a gurin, amma sai mu duba mu kuma inda muke. Kaddara misali mun gamu da wasiƙar da Shehu yace da wani shehi, lalle na umarta ka ka tashi ka gina masallaci dan As-salawatul khams, ko dan sallar juma'a, ko dan tattauna wani abu, sai mu duba to mu a inda muke mun samu damar irin wannan, ko ya umarci wani shehi tashi ka gina makaranta ka yi kaza, mu ma sai mu duba wannan da mu ake kurin. Domin so da yawa za ga magabata duk inda zawiya take za ga akwai masallaci, duk inda gidan wani shehi yake a gina masallaci, saboda a tsayar da salloli biyar ɗin nan. Ba a ta waɗanda suke cewa sun je ƙololuwa sun gano an daina ibada, ba fa ɗariƙa ba ce wannan, ba addini ba ne. Yawwa, wannan ba shi ne abin duba ba. Sannan hatta masallacin idan shehi shi ya samu guri filinsa ne ko dama aka bashi ya gina masallaci, to irin wannan na kuɗin ya fi daɗin isar da aiki. Zawiya taku ta fi daɗin isar da aiki, masallaci naku ya fi daɗin isar da aiki. Ginin hannunku, jama'ar hannunku, almajiranku ne, muridanku ne, abokan karatunku ne, kuka yi ƙoƙari kuka gina al'amari da kanku, ya fi daɗin isar da aiki. Ba ku da barazanar wane zai kore ku ko wane zai muku kaza. Sannan akwai a cikin irin waɗannan wasiƙu za mu ga inda Shehu Ibrahim yake umartar mutane da yin haƙuri daga cutarwar halitta. Domin duk mutumin da ya kama tasha daidai, in dai tasha ta kamu, channel ɗin ya kamu daidai a lamarin Allah da manzan Allah, to ƙalli ne ka ga mutum wai ya rayu babu ƙalubale, jifa ta gabas, jifa ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta ko'ina, ko ta magana, ko ta habaici, ko ta cutarwa kala-kala. To Shehu za ga kullum yana nuna mana mu yi haƙuri, haka al'amarin yake. Tun a cikin Ruhul Adabi za ka ji Shehu Ibrahim yana la ta ta'allaman idza ra'aita idza yatal khalqi li za khuliqta ajral adha minhum li alla tarkana ilayhim bal ilay farkana. Tun a cikin Ruhul Adabi za ka ji Shehu Ibrahim ya gaya mana, wanda Ruhul Adabin nan malamai suna kiran littafin gagarau, wato gagarau har yanzu ka ɗauka nutso za ka ta yi a ciki, kaga da kai ake, da wannan zamanin ake, wanda Shehu yana ɗan shekara 20 zuwa shekara 21 yi wannan littafin. Kaga kaɗai daga faɗin shekarun kawai ya yi shi ƙalubale. Kai shekarun ka nawa? Me kai? Ina naka? Wani ijtihadi kai a rayuwarka wanda zaka amfanar da halitta al'ummar manzon Allah? Ƙalubale ne nan ga matasa. In dai ka yi shekara 21 baka fara talibi ba ko baka fara isar da saƙon manzon Allah ba a cikin halitta, to kaman da ake cewa kyan ɗaya gaji ubansa, to kaga gadon naka sai ka sake komawa kenan. Idan kuma ma kuma ka koma tun baya, kyan ɗaya gaji ubansa, Shehu Tijjani Balbas shi ne mutum na farko a tarihin duniya wanda ya haddace Alƙur'ani na ɗan shekara 7. Kuma a nan ma ai na yin dajiya a nan cewar kullum mutanenmu saboda jahilci ko son zuciya sai su dinga cewa wane yaro ne, wane yaro ne. Ka san mutum ɗan shekara 30, ɗan shekara 40, wai amma al'umma tana cewa wai yaro ne. Haba mala, ya za ka raina kanka rayuwa? Yaro ne? Yanzu waɗanda ake haɗa kai da su matasan da suke kakkashe mutane da sace-sace, za ka ji yaro ɗan shekara 18, yaro ɗan shekara 20. To matashi da ka raina kake cewa yaro ne, ka ƙi cicciɓa shi a addini, ka ƙi cicciɓa shi a rayuwa, ka ce yaro ne, baka ba matashi aiki ba, to shi zai baka aiki. Duk matashin da baka ba aiki ba, to ba zai baka nasa aikin, sai ba ku aiki. To irin wannan ji na irin magabatan mutum suna ƙarancin rayuwa suka ba da himma, to tana ƙara mana himma, ko a karanto mana ƙalubalen da suka gamu da shi na taɗiya ko da manyan gari ko da malamai na zahiri mahassada, ka karanto mana irin wannan ƙalubalen, mu kuma sai ta yayyafa wa zuciyarmu ruwa, mu yi haƙuri, wato ikitibasan da nassin nan na Alƙur'ani, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. To za mu ci irin wannan. Sannan a cikin irin waɗannan risaloli ko rasa'il, ko mu kira su wasiƙu ko wasiyoyi, bayan maganar wato yin haƙurƙurtar da mutanensa, kar ku zagi wani, kar ku daki wani, kar a tada fitina da ku. Alhamdulillah, ko maƙiyin ya san yanda almajiran Shehu Ibrahim suke da yawa a Najeriya da Afirka da duniya, in fitina aka koya mana to kowa ya shiga uku ya lalace. In mu aka koya wa fitina da kashe-kashe da harbe-harbe da zage-zage, to billahi allazi la ilaha illa huwa, Mutane sun shiga sun lalace. To sai dai jagoran mu zaman lafiya ya ce ni, haƙuri ya ce ni, har ma ba ce in an dake ku ko an kore ku daga wani masallaci ko daga ina, ku yi haƙuri. Sai ka mana tarihin sabon manzan Allah da manzan Allah ya ce an ma kori annabi daga Makka, kuma ya zo ma zai shigo Makka garin aihuwarsa, aka ce saurara ku dai biya shi bara yake mana magana ana. To za mu ji irin wannan a cikin waɗannan rasa'il. Sannan a cikin wato manufofin Shehu, dagewa da addu'a. Kullum ya nuna mabiyansa su dage da addu'a, su dage da addu'a da haƙuri, kar su ta da fitina tsakaninsu da gwamnatoci ko tsakaninsu da sarakuna da makamanci irin wannan. Duk za mu ji wannan. Sannan za mu ji irin ɗabi'un Shehu radiyallahu ta'ala, tun da daman umarnin nasa ɗabi'unsa ne. Shehu Barhama Job yana cewa duk abin da ya ga Shehu radiyallahu ta'ala ya rubuta na su ɗabi'u, to ɗabi'unsa yake rubutawa. Har ma yana cewa in ka ɗauka Ruhul Adab, to shine kamar manual ɗin Shehu Ibrahim, Ruhul Adab. To za mu ji ɗabi'u da irin himmominsa Shehu radiyallahu ta'ala, saboda masoyan Shehu radiyallahu ta'ala a yanzu kashi 90 sun bance da tara ba daga cikin waɗanda suke da gariza a cikin ƙaunar Shehu, wasu duk ba su zamani da Shehu Ibrahim ba, ba a haife su ba lokacin da Shehu yake raye, ko an haife su ba su yi wayo da za su lakanci wani abu ba. To yana da kyau kowane abu a dinga jaddada yaya lamari yake. Ɗungurungun dai Shehu Ibrahim sunnar manzan Allah yake bi. Sunnar Shehu Ibrahim, wato aikinsa sunnar manzan Allah, hanyar da ya bi sunnar manzan Allah. Sannan yana daga cikin manufofin Shehu yaƙi da son zuciya. Nan ne fa daram ɗin, yaƙi da son zuciya. Domin shi yaƙi da son zuciya, ko ka karanta ka fahimta, to sai ka yi aiki, sai ka yaƙi zuciyarka. Kaza hawan nafsi fala tattabi'i wa fiddina izhad bila tattabi'i. Yaƙi da son zuciya, yaƙi da son zuciyar nan, ko a je mun kawo wani ɗarfan mutum ne, ga wani abu ya zo, so ake ka kirawo al'umma wanda kake wa da'awar ɗin nan, kai masoyin annabi ne, kai mai koyi da magabata ne, amma sai kai ikitisasi kai kaɗai, ko ba ka son ka ga wani yayi, kaga son zuciya ya halaka ka. Ko hasali ma inda ka kai a abin ka san ba a iya ba, amma ka rufe ido kana sane ka je ka kai son zuciyarka. To Shehu Ibrahim ya nuna mana mu guji son zuciya. Sannan za ka ga duk a cikin irin waɗannan rasa'il yana nuna mana sallamawa hukuncin Allah. Abin da ake so bawan Allah, musamman wanda yake dawo sufanci, abin da ake so ka kula, ina guguwar halara ta yi, ina iskar guguwar halarar Allah ta kaɗa, to ta kaɗa ka ku tafi tare. Eh, ta kaɗa ka ku tafi tare. Muna ƙananan yara a saka wurin zama mu yaran ne tunda ba mu kai shekara 60 ba, ko ba haka ba? Ba mu kai 60 ba misali. Ana ba mai kaya wai sauro, an san dai sauro. Wai sauro idan ya ji iska ta bazara ta to ko guguwa ba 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 ba, sai sauro ya dinga cewa tafi da ni a hankali, tafi da ni a hankali, haka yake faɗa. Wai ce kaga iska ta tafi, ba shi da tasiri. To abin da ake so bawan Allah ya rayu a kai, ni kaina nake kaina wa'azi, ni kaina nake kaina wa'azi, da wanda muke tare da su a nan, da waɗanda Allah ya sa za su ji wannan. Babban abin da ake nufi da bawan Allah, musulmi, mumini, musini, sufi kenan, ya daina ja da hukuncin Allah. Inda ya ga guguwar halara ta yi, ya bi ta mutane. A karan kanka Allah ya yi abu da kai, taslimi ake nema. Kaga wani Allah ya ɗaga shi akan abu kaza, kar ka ce dan me, ka ce Allah ya yi daidai, sai koma wasu alullah min babali inna balala ne, kai ma ka roƙi Allah. Ai abun bai kare a hannun Allah ba. Ko gaya ma akai Allah talaka ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi'aziz. So ake ka sallama wa Allah. A dukiya kaga Allah ya ba wani, Kai ƙoƙari ka yakice hasada da kiyayya da ganin cewa wai Allah bai iya ba. Ka ce Allah ya tabbatar da arziki, Allah ya taimaka. Ka yaƙi zuciyarka daga wannan, naka zauna lafiya. Ilimi ne Allah ya ba wani, ko kai kana ganin ka tara ilimi da yawa da yawa, ga wani ya zo ya karanta kaɗan kuma yana amfanar da halitta, ya ce kai na yi karatu, to kai da kai ɗin Allah bai bayyana ka ba. Risalar da za mu fara samu a cikin wannan littafi na Jawahir Risal yana maganar kar ka dinga ɗagen neman ɗaukaka tun kafin Allah ya bayyana da kai, ka ɓoye kanka. Kuma kada Allah ya ɗaga ka, ka ja baya ka ce ai kai dan Allah kake, kai ɓuya kake so, nan ma kai bawon ɓuya ne. Za mu samu wanda yake neman ɗaukaka bawan ɗaukaka ne, wanda kuma Allah ya fito da shi ya hidimta wa halitta, ya ce ai shi tawazu yake, shi ba zai irin na suwa ne ba, neman suna ne, nan ma shedan ɗin ya hallaka ka. Wanda ake nema kawai ka zama bawan Allah kurin yanda ake da kai ka yi, dama aka baka. In an ɓoye ka, ka ɓoyu, in an bayyana ka, ka bayyanu, shikenan. To shine wato sallama wa guguwar halara, guguwar halara, haske da madadi da samun fituwar ya bayyana ƙarƙashin wani wali, wani bawan Allah a zamaninka. Ba ma maganar Shehu Ibrahim ba muke mutukun ba, a cikin irin almajiransa ko a lokacin da kake wani ya bayyana, kai ka dinga wai cewar kai ai ba almajirin wani ba ne, kai ba mabiyin wani ba ne, wala kuma an san ka da wani. To bari mu gaya maka, Allah yana lamana a komai. A kasuwanci wani da ka raɓe shi wallahi sai ka samu. A ilimi wani da ka raɓe shi sai ka samu, wani a tsoron Allah da ka raɓe shi sai ka samu. Na fata fahimci wannan. Wannan wani karatu ne wanda za mu zo shi da yawa. Wasu sun rayu da bayin Allah amma ba su albarkacin bayin Allah ba, inkari ne ya shafe darajarsu kuma gurin ya ɓace. Ni na gagga gurare da yawa irin wannan, ba wai labari nake baka wani ya ban ba. Shoma Tijjani bin Usman, irin fatahi da Allah ya bashi a zamaninsa, kuma har yanzu misali da yawa mun ga wasu guraren da na taɓa tafiya da wani bawan Allah yana nan gashi gashi Mala Yunusa. Wata rana da na bushi suka nace zo mu je da kai yawo nuna ma wani guri, nuna ma aya. Muka je wani guri, shi ya san in gurin karatun akwai duk abin da kake tunani an karanta na buku na kaza, amma gurin karam, gurin karam, amfanin shayar da halittar babu sai tsalli. Gashi can da ransa Mala Inusa, da shi muka ji. Allah ya sa shukuran muna karɓa lami jawabai, wallahi kafin a je dogon lokaci, ba na nufin yana da albarka ba ne. Sai gurin ya taru, sai na ce to kaga gurin nan, kaga dai mai gurin nan dattijo ne mai shekaru da yawa, amma ga gurin a matsayinsa, mu zo gurin sai mu tarar da mutane wallahi ba su fi su 10 ba, kuma a lokacin ya cancanta a ce duk abin da za a yi. Ina fata kuna ganewa. A taƙaice dai gurin karkab na ce abin da ya faru, shi wannan bawan Allah a lokacin shan Tijani, sahabin shan Tijani ne, amma duk inda shan Tijani je wa'azi tare da shi za a je, in aka je inda za a je da shi. Amma mun samu cikakkiyar ruwaya, duk sanda aka je washe gari sai ya koma ya gaya mutanen nan, kun ga dai jiya da ni aka zo, eh to duk abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. To shi yasa jiya na ɗan yi wani rubutu a sama a shafi na Facebook. Na wani rubutu. Eh? Na yi wani rubutu abin da ya kunsa zama da bayin Allah, sallama musu shi ke jawo alheri da cin ribarsu. A to ba tarihi manzo Allah muke karanta kullum ba, ba shine ruwan shan mu ba? Me ya cuci Abdullahi dan Ubay dan Salulu? Ai taro da nan ai yana gaban Annabi ko? Ana yin komai da shi a gaban Annabi, amma zuciyarsa bata yadda ba. Allah ya karyata shi da shi da mutanensa. Shi yasa kullum anan in mutum ya zo ya ce Shehu Ibrahim ya ce mana kaza, ai Shehu Ibrahim a gaban mu ya zo a to da ya zo kai a wannan a wani matsayi kake? Sanda kake gaban Shehu ko sanda Shehu ya ce ma kaza, kana wani matsayi? Kana matsayin irin su Sayyidina Abubakar ko kana matsayin irin su Abdullahi dan Ubay dan Salulu?
Ai da yawa wani zai zo ƙarƙashin jagora ya ta cutar da shi, ya ta cutar da shi. Da zarar ka gama da shi, kai mu ne wane, mu ne su wane, a nan gaban mu aka ka. To san da ya zo gaban ka, kai mutum kawai kake gani, ba ka yarda da shi ba a cikin zuciya. To abin da muke nema a nan, mu ƙara fahimta, sallamawa a gaban bayin Allah shi ke jawo alheri da albarka. In ka samu dama, hidimta musu, ka hidimta musu da duk abin da kake yake zai faranta musu rai. An fi ɗarifan talidan fi ɗalabi ridahu badir ina shara tusri. To wannan kenan. To na ce sallama wa guguwar halara, dan Allah ya bayyana ni'imarsa gabawa. Wallahi in ka sallama sai ka ga wannan abin kai kuma ya dawo gare ka, ka samu naka rabon. Wannan kurmin baki ne. Wallahi ni na san me nake ji a cikin zuciyata akan wannan. Ni na iya jin me nake so in faɗa ne. To a taƙaice dai, dan a gane, Allah ya shaharar da wasu bayin Allah. Wasu in aka ce almajiran waɗannan mutane suka ce ni ba almajirin wani, to ware ta yi zai ƙaru da kai, me za ka ƙarawa ne? Ai ka yadda ma almajirin wani ne kai, ka dira alhairinsa zai dawo gare ka. To abin da muke kira ga kawunanmu da ainihin ‘yan uwanmu, kawunanmu da ‘yan uwanmu, ya zama na soyayyen nan mu yi ta dan zatin Allah. Walum matu kasidi fihi mu ana suqahu ila hadratil barri ila ina. To ‘yan uwa, wannan littafi da za mu karanta waɗannan wasiƙu ko wasiyoyi, ire-iren waɗannan kalmomi za mu dinga ji. Wane ne ya tattaro waɗannan wasiƙu? Shine Sheikh Ahmadu Abul Fatih, Allah ya ƙara yarda gare shi.
Amin.
Al-Yarwawi, wanda ya ƙare cikin lamarin Allah da manzan Allah, wanda ya ƙare a lamarin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, wanda ya samu albarka, kuma albarka ga ta nan. Na'am, ba za ka manta da Shehu Atiku ba sanka, saboda kadimin Shehu Atiku ne, da albarkar aka samu albarka. Idan ka ɗauko almajiran Shehu Malam Atiku, tun da lokaci ya ci mana, amma ala sabil misali Abul Fatahi, in ka ɗaga shi ya ishe ka cewa Shehu Atiku ya yi albarka kuma ya bar baya. Da ya ƙarshen lamari ya koma maganar gurin Shehu Ibrahim, amma dai akwai ta inda aka shi sa wannan tafiya duk inda ka ga mutum ya san waye shehinsa, shi kuma shehin nasa waye shehin nasa, shi kuma shehin nasa waye shehin nasa. Ina fata abinci wannan. Idan ka ɗauki Shehu Balarabe Jega, irin albarkar da ya yi a shekarun da ba su kai 33 ba a rayuwarsa, kai a shekarun da ba su kai 32 ba a rayuwarsa, don iyakacin wuta a shekara, in an ce wuta a Hausa, abu da yawa ya yi sama. A shekarun Shehu Balarabe Jega sun yi wuta shekaru 31 ne ko da ɗan motsi, amma kalla abin da aka bari. Mun sake komawa karatunmu na ɗazu cewar yara ne, mu ba za mu ba yara ba. Malam, kai jahili ne. In Allah ya ba yaro baiwa, ba shi bishi. Kuma tsiyar ma ai na faɗa, a duniya ake wannan abu. In kuɗi ya samu, bi za a yi. Na ka sami yaro ya yi karatun Alƙur'ani, ya yi karatun fiƙu, ya yi karatun hadisai, ya zama malami, yana ɗan shekara 20 ko 18, sai aka ce za a sa shi limami. Za a ga yan shekara 50, 40, 60 suna yaro ne ya saboda addini ne wala. Ya ce ku zo in ja ku, su zan shi ya kamata ku biya, balagagge ne, ya balaga ya zama malam. Ai ba za mu bi ba, mu ba zai ja mu ba. Amma da zai siyo mota dan da ta miliyoyi, waɗannan dattijan za su yi wata tafiya unguwa ko waye, ce ku zo mu ja ku, za su shiga ko ba za su shiga ba? To ai wai duniya kenan, duniya kenan. Shi za su yadda su shiga bayan mota yaro ya ja su. Amma addini, saboda tsabar fitina da munafunci, a ce ai yaro ne. An gane yayi. Ko da masu shekarun za su yi addinin da yake akwai kuskure a ciki, Ba daidai ba ne. Ya ce a'a, guri kaza kaza da kai tun kafin a haife ka. Kaji wai ba za su karɓi, amma da zai ɗebo 'yan daloli ya ce ga wannan hadiya kyauta, shin za su ce yaro ne? Eh, ai tun kafin a haife shi suke riƙe kuɗi.
Kuɗi, ƙwarai kuwa.
An gaskiya ne zai mu ji haka ko ba haka ba? An gane karatu?
Wanda haka yake.
Ta nake tun kafin a haife shi suke riƙe kuɗi.
Suke riƙe kuɗi.
To an sai ce kai mu za ka ba kuɗi, tun kafin a yi auren kare-karenka muke riƙe kuɗi. Wallahi ba za su faɗa haka ba. To ashe addini aka raina. Ai haƙori aka yi wa rainuwa, in ji Bahaushe. Ya ce haƙori aka raina wa hankali, ai wa ido ma. Aka ce yaya malam Bahaushe kake nufi? Ya ce mutum ne yana ciwon haƙori, zai je ya ce a cire min wannan. Ido haƙori yake wannan wulaƙancin, shi aka raina. Sai a ce wai na ji an cire min haƙori. In ka isa ka yi wa ido haka. Wanda yake ciwon ka je gurin asibiti ce likita kwakule min wannan. Ka san ido ai ba zai ɗau wannan rainin ba. To addini ake wulaƙanci ba duniya ba yanzu. Saboda haka taslimi, Allah ya ba mu ikon taslimi.
Amin.
Komai kankantar yaro, komai kankantarsa. Baiwa ta bayyana hannunsa, Allah ya cire mana hassada, ya cire mana kyashi, ya ba mu ikon taimaka masa ko da soyayya ko da addu'a. To Shehu Ibrahim abin da ya zo ya ɗora mu kenan. Shi sa duk inda ya je dan muƙaddami ya bi Shehu Ibrahim, Shehu ya bashi tajidi, ya bashi ijaza, ya bashi, sai ce ga kanan ga almajiranka, bai ƙwace kowa almajiri ba. Shehu bai ƙwace kowa almajiri ba. Eh, ba magana ce ta fashin almajirai ba. To Shehu Abdul Fatai an samu dukkanin albarkoki, sai dai kiran mu masoya, muna kiran ku da izinin khalifar Shehu Abdul Fatai. Na tabbata in yi ji wannan zai ji daɗi. Khalifar Shehu Abdul Fatai zai ji daɗin wannan cewa duk waɗanda suke intisabi da wannan halara mai albarka ta Shehu Ahmadu Abdul Fatahi, muna haɗa su da zatin Allah, su tsaya akan abin da magabata suka tsaya na gaskiya wajen san Allah da manzan Allah, da kiyaye ibada da bin al'amarin nan sulukan waje zabar. Maganar ƙoƙarin sai na fito da wani abu nan ce sai na ɗaga shehin nawa ma kamar ma in shafe shi a Shehu Ibrahim, don Allah, don Allah masu irin wannan, don Allah su daina. Ai nasiha ce. Yawa duk tsawo ba wuce kai. Ai muna da yawa ire-iren mu. Duk wanda ya danganci wani gagarumin shehi sai ya dinga ƙoƙarin ma ɗaga shehin nasa har ma ya wuce. Eh, za a ga waniya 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 waniya, kowa an karabe so yake ma ya nuna kaman ma wasu daga ciki nake nufi, kaman ma shehin ma ya fi Shehu Ibrahim ɗin ma. To Shehu Ibrahim dubburin ƙasarsa a ƙasan Shehu Tijjani ke. Da Shehu Ibrahim ɗin da Shehu Tijjani Abul Abbas dubburin ƙasarsu, shi Shehu Tijjani caye ba su kai ƙurar takalmin sahabbai ba. Su tafiyarsu kaman gurguwar tururuwa shi in an danganta su da sabon annabi. Ana ba mu ƙara so gurin annabi ba. Saboda haka abin da muke kira don Allah don annabi da ƴan futuhiyya, mun kama suna ko? Da ƴan futuhiyya, da ƴan gibriniya, da ƴan harazmiya, da ma kowace waniya ce. A yi hattara. Da yawa za mu zo muna ƙoƙarin nuna shehannanmu kaza kaza ne, sai ni su adabi kuma. Wanda in suna raye wallahi ba za su yarda da wannan ba. Saboda sun san gaba da gabanta. Eh? Sun san gaba da gabanta. To albarkarsa ce ta sa amma da biyayyar tasa su fa burinsu a kira su almajiran Shehu Ibrahim. Amma sun ƙaraso gurin a lokacinsu. Yawwa burinsu, wallahi ni na ji maganar Sha'ul Fati. Burinsa kaɗai ka kira shi almajirin Shehu Ibrahim. Burinsa. Ta haka shi ma ya ce hubu hakan barani. Wa mahani ice ba ni. Ni kaka ni ba ni. Kar ma ka zo ka ce a ni wa mahani an maɗani. Eh, ba haka muke so. A yi biyayya a tafi sulukan waje zaban. Na ga lokaci ya kawo. Sai gobe za mu duba farkon littafin insha Allah.
Amma dai wannan kira da muke kanmu muke kira, kiyaye abubuwan da aka ɗora mu, a wajen neman suna ba, a wajen neman wata shura ba, mu yi dan zatin Allah. Duk wanda ya raɓe mu da abin da zai ɓata mana mutuncin mu da rayuwar mu, mu guji haka. Kuma akwai inda za a yi magana ɓoye asararai, ka samu wani madadi na kashafi na futuhat daga Allah, ba barbada ba ce aikin. Ai duk abu mai albarka akwai inda ɓoye shi ne za ka ci gaba. Kada ya zama da kuɗi ake ɓoyewa. Kaga yanzu da aka ce za a canjin nan, ba za ba san suna da kuɗin ba, da suna ɓoye saboda darajar su, ko ba haka ba? To ya za mutum ya fara kawai ya zama darajarsa duniya ce? Ai wasu yanzu da suke kai kuɗi sun duki sun duki, buhu buhu, kuma ana kai ka ce raba kuɗi ke ake bayan na ƙofar banki, kai ka ce sadaka ake a haka ne. To ashe da duk suna ɓoye, yanzu ka san sirrin ka ɓoye wani abu na wannan, amma sirrin Allah kuma da aka so ka sirranta ka yi fisha'i. So da yawa wanda ya fara ganin abu balau ana fara haska masa ne, da ya fara barbada sai ya ɗauki. Wa ma zalika ala lahi aziz, wa ma zalika ala lahi, sai zama abin kamar mafarki. Ai mutum yakan yi mafarki, gashi nan an ba shi kuɗi ya dinga zai waye sai ga au ashe ma kashin faɗa shi. Saboda haka akwai maganar ɓoye sirri. Ba kowane sirri naka na Allah tsakaninka da Allah ake so ka dinga barbada ba. Dan da yawa yanzu abin da yake jan matasa barbada, su tara yaran su sa'anni wanda suka dan girma, su dinga ba su labarin mafarki, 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 mafarki. Eh, mafarki akwai na gaskiya, muna da hujjoji akan wannan, amma kullum mafarki, kullum mafarki za a ƙare. To a kiyaye wannan matasa. Ba da wata shiga ake gane ɗan faira ba. Na maimaita wannan karatu mu ne na jiya, in ta kama in dinga maimaita ta duk zama zan da ba wata shiga ce da za ka gane ɗan ba yi nufin ba ne, ba yi nufin ba ne. Sallama wa Allah da bin dokar manzan Allah, ka kalli rayuwar bayin Allah nan, hidimtawa halittar Allah, ita ce, ba yi nufin ba ne. Allah ya tsare mu ne. Za mu tsaya nan. Wanda bai fahimci wani karatu da muka yi ba, ba za mu rufe ba sai mun baka lambar waya gaskiya. Don wala Allah za ka ji wani abin gingirin, watakila kuma ɗaya muka gaya ma akwai tara a baya. Ta ba ma kallon 0 7 0 36 23 27 21. Shi wannan majalisin sunansa Sahibul Faiba, a rubuce za a gani na Larabci Sahibul Faiba, amma a ɓangaren rubutun Hausa boko Maulud muka sa masa. Eh, Sahibul Faiba, za mu dinga jin yaya rayuwar waɗannan bayan Allah take. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Shikenan yan uwa, za mu dinga ɗan tabawa. In mun gama wannan za mu ɗan dinga koda duba littattafan ne. Eh, a dinga zuwa da komai complete. Eh, an tashi akwai giwa.